إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Kafi, kuma mun kwana akan aya ta 102. Kamar yadda muka saba, muna amsa wasu daga cikin tambayoyi masu ma'ana da muka samu. Akwai wanda ya rubuto tambaya daga, ya ce daga Agadas cikin ƙasar Nijar, yake tambaya game da 'yan agaji lokacin da ake sallar Juma'a, ya ga su suna ta ɗimi, to suna hira maimakon a ce da su ake ko suna sauraron huɗuba ko kuma da su ake sallah. To shine yake so ya san menene hukuncin yin hakan. A ɗan agaji ko kuma jami'an tsaro ko duk waɗanda aikinsu yake da alaƙa da gudanar da sallah, to a shar'ance suna da dama su yi aikinsu, musamman ma kasancewar sallar ba za ta tafi daidai ba sai da wannan aikin nasu. Idan har aka ce babu aikin nasu gaba ɗaya, to za a samu matsala wajen sallar. Za ka shari'a ta musu rangwame, suna iya yin aikinsu ko da kuwa a lokacin da aka ce in ana huɗu ba a yi shiru ne, yayin da suke ƙoƙarin su tsara abubuwan hawa na mutane da inda ya kamata a aje su da inda za a shigo, musamman kuma a wannan yanayi da ake ciki na halin rashin tsaro, wanda dole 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 ne sai an samu irin wannan. Ba a ƙasar mu ba ma, hatta ƙasar da take tana da tsaro ɗin sosai fiye da tamu, irin waɗannan ɗin ya zama na dole ne a samar da su. Za ka ga ƙasa mai tsarki, ko in ce ƙasar Saudiya, a Haramaini za ga akwai jami'an tsaro waɗanda suke cikin aiki ko da yaushe, hatta lokutan da ake sallah. Wasunsu ma za ka ga cewa ba sa samun tsayuwa cikin sausi sallah, sukan yi sallolinsu kafin lokacin, ma'ana kafin a fara tayar da sallah su za su yi tasu, ko kuma bayan an gama za su yi jam'i, saboda tsayawa a daidai lokacin da ake sallah domin kula da shigi da ficin mutane da kuma zirga-zirga da kai kawo. Akwai sanda a limamin harami yana cikin sallah, kawai wani ya yi kansa. To ba dan Allah ta'ala ya sa akwai waɗannan da suke tsaye a kansa ba, to da ba san me zai masa ba. Ya yi kansa da suka ruga bayan ya yi sujada. A ga kowa ya yi sujada, ba ka sanin wane ne zai taho kanka, shi kuma kawai ya yi kukan kura ya yi kansa. Ko yanzu ka yi sacin a YouTube za ka ga incident ɗin, za ga abin da ya faru. To su waɗannan su suka yi kukan kura suka cafke shi. To wannan idan da makami a tare da shi, shi kenan sai ta'adi. Taƙila wani ne wanda yana cike da wato ƙiyayya ga musulmi, saboda haka shi ya shirya kansa cewa zai zo ya kunar bakin waki, ko da za a kashe shi, shi ya yi wannan aiki.
To irin wannan kaga yana da amfani musamman a wannan zamanin da abubuwa suka taɓarɓare suka rikirkice, ba kamar da ba da ake zaune lafiya ba wanda ya damu da abin da wani yake yi. Saboda haka wannan babu komai a cikinsa. La iyaka ya zama na an raba aikin wannan satin wasu su yi, wasu su samu sallah, kai ya zama na kuma mutum a rayuwarsa gaba ɗaya ba a sallah da shi. Zama na an raba aikin, wannan ya yi wasu satin kuma wani ya zama na da abin da tenuwa ce, wannan tenuwa su ta zo ya yi, sai kuma watakila sati 2 ko 3 ko ya yi sau ɗaya a wata, gwargwadon yadda ake da yawa 'yan agajin sai su rarrabu, wasu zama sun yi aiki a wannan satin ba su sake yi ba sai kuma ko bayan sati 2 ko 3, sai ga cewa sun samu duka falalar, sun samu falalar sallar juma'a kuma samu falalar wannan aikin da suke yi wa al'umma. Sai kuma mai tambaya da yake tambaya, shin wai su ma Yajuju wa Majuju an aiko musu da manzo? To ai babu wata al'umma face Allah ta'ala ya aika mata da manzo. Haka Allah ta'ala ya ce wa likulli qaumin had wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce babu wata al'umma face mai gargaɗi ya bi ta inda take, ko kuma kowaɗanne mutane akwai masu shiryar da su. Saboda haka su ma kamar yadda muka ce mutane ne kamar mu, ba wai wasu mutane ne da suke da wata halitta daban da ta sha bamban da tamu ba. Su ma 'ya'yan annabi Adam ne alaihi salam, irin mutane gare su, illa iyaka dai kawai mutane ne wanda suke mufsiduna fil ardi kamar yadda Allah ya faɗa, mabarnata ne a doron ƙasa. Saboda haka su ma kira ya je musu, illa iyaka dai kawai ba a samu a cikinsu cewa sun yi imani ba, kuma ko da akwai wanda suka yi imanin sun fito daga cikin Yajuju wa Majuju sun dawo cikin jama'a, kaga ba ka ci gaba da nuna suka ce ga Yajuju ba, ya riga ya zama kamar ya shigo cikin jama'a ya saje da jama'a. Saboda haka wannan maganar an aika musu da manzo haka ne, in ba haka ba Allah ba zai musu azaba ba. Hadisin da muka karanta a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala zai ce wa hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ib'ath ba'than nar, ka fito da kasan wuta daga cikin zuriyarka. Inda ba aika musu manzanni ba Allah ba zai sa a sa kama su a sa su wuta ba. Allah ta'ala yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba za mu azabta wani ba sai mun aika masa da manzo. To tunda kaji har Allah ta'ala ya ce a ebo daga cikin ƴan wuta zuriyar Annabi Adam alaihi salam, kuma an ebo daga cikin Yajuju, an ebo mutum 1000 cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ɗau mutum ɗaya. Kaga wannan ya nuna cewa suna daga cikin waɗanda aka aika musu da manzo suka bijirewa abin da Allah ta'ala aika musu. Idan kuma wani ya tambaya cewa sunan manzon su, ba lalle ba ne ka san sunan manzon su, saboda ba duka annabawa muka sani ba. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya gaya masa, ba duka annaba ya gaya masa ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. A cikin su akwai wanda mun labarta maka labarin su, akwai kuma waɗanda ba mu gaya maka labarin su ba. Saboda haka ba lalle ne mu san wane manzo ne ya je cikin su ba kuma ya musu wa'azi. Sai kuma wanda yake tambaya shin matsar kabari shin za ta shafi hatta bayin Allah na ƙwarai? Na'am, matsar kabari za ta shafi duk wani wanda za a binne a ciki, sai dai kowa gwargwadon irin da gwargwadon yadda za ta matse shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Sa'ad ibn Mu'az sayyidul Aus, lokacin da ya rasu, shugaban kabilar Aus, lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad, al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Wanda yana nuna maka darajarsa da falalarsa da matsayinsa a wurin Allah, da yadda har al'arshin Ubangiji ta'ala zai girgiza saboda shi. Amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna lil qabri dhamma law naja minha ahadun la naja minha Sa'd ibn Mu'adh. Kabari yana da matsa, da akwai wanda zai kuɓuta daga gare ta da Sa'ad ibn Mu'adh ya kuɓuta. Saboda haka sai dai kowa da irin yadda Abin zai zo masa. Sannan shi mumini da ƙarshe Ubangiji ta'ala zai yalwata masa kabarinsa. Allah ta'ala zai ce wa mala'iku ifrushu lahu min aljanna, a nuna masa masaukinsa aljanna, sannan a ce a yi masa shimfiɗa da zai hango aljanna daga inda yake, a ce haza maq'aduka, ga masaukinka, ga mazauninka. Daga lokacin ya riƙa samun wato ƙanshin aljanna yana bugo shi, hucin aljanna da daɗinta yana bugo shi a cikin kabarinsa har lokacin da Allah ta'ala zai tashi kiyama. Wannan shi ne bambancin wanda yake kafiri ko munafiki da kuma wanda yake mumini. Sai kuma wanda wani ke tambaya cin shin annabawa kafin annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suna sallah? Na'am, suna sallah. Alqur'ani ya faɗa mana cewa annabawa suna sallah. Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Wanda shine Abul anbiya, ce ya Allah ka sanya ni mai tsayar da sallah, ka sanya ni mai tsayar da sallah. Lokacin da ya kai zurriyarsa a Hajar da ɗanta Ismail alaihi salam, lokacin da ya kai su Makka ya aje su, a ga cikin addu'ar da yayi ya rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, har zuwa ƙarshen aya. Kaga ya ce ya ajiye zuriyarsa ana ya ce ya Ubangiji dan su tsayar da sallah. To kaga annabawa suna sallah. Allah ta'ala ya ga Annabi Musa alaihi salam wa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah don ambato na. Annabi Shu'aib mutanen suke cewa salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala min amwalina ma nasha. Sallar da kake yi ce take sa kana cewa mu bar abin da muke bautawa, mu riƙa bauta ma wani shi kadai, ko kuma mu daina yin abin da muka ga dama da dukiyar mu. Illa iyaka dai kawai kowace al'umma akwai sigar sallar da aka shar'anta mata, ba lalle ne ya zama na an shar'anta mata sallah irin yadda aka shar'anta mana ba. Ila akwai kowace al'umma da irin sigar da aka shar'anta mata ta sallar, amma dai sunanta sallah, sunanta sallah. Dan sallallahu alaihi wa sallama ya karbo salloli, lokacin da ya karbo salloli ya gamu da ya zo sama ta shida, kaga ya gamu da Annabi Musa alaihi salam, ya tambaye shi nawa aka shar'anta masa, shi an shar'anta masa abin nan salloli 50. Kaga ya ce ya koma ya nemi rage, da yake cewa ni na gwada banu Isra'ila sun abin da bai kai haka ba sun kasa. Kaga ashe su ma an shar'anta masa sallar, sai dai kowa da yadda tashi sigar sallar take. Sai kuma wanda yake tambayar cewa a yarinya ce ta shekara 11 ba, ta sha azumi kuma ta ɗau azumi, shi da ta ɗau azumi bayan la'asar haka sai jini ya zo mata, wata shine farkon abin da ta gani na jinin al'ada a rayuwarta. Shine yake tambaya cewa ya azuminta wannan, ya kuma wanda ta sha. To a lokacin da ta ga wannan jinin, ya aka ga wannan jinin tare da ita, lokacin ne ta zama ai abin ayyukan ibada sun wajaba a kanta, wato ta zama mukallafa. Daga lokacin ne za a neme ta da aikin ibada, ba kafin wannan ba. Saboda haka wannan azumi na ranar daman babu shi, sannan kuma ba a cewa ana bin ta bashin wannan azumi ko kuma azumukan da suka gabata. Saboda haka da kashe gari za ta tashi da azumi, tun daga lokacin azumi ya zama wajibi a kanta. Sai kuma yan uwa da suke roƙon addu'a ko da yaushe, muna fatan Allah ta'ala ya biya wa kowane musulmi addu'a sa ta alkhairi, abinda yake damun mu Allah ta'ala ya yaye mana. Za mu ci gaba da karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم
Afa hasiban ladina
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Na'am. Allah ta'ala ce afa hasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Shin tsammanin waɗanda suka kafirta za su riki wasu bayina ba ni ba auliya majibinta al'amarinsu? Inna a'tadna jahannama lil kafirin nuzula. Lalle mu mun tanadi jahannama domin ta zama sauƙi ga kafirai. A jiya mun fara bayani game da wannan aya cewa Ubangiji ta'ala yana wato jan kunne da gargaɗi ga waɗanda suke mayar da wasu ba Allah ba su zama su ne majibintan al'amarinsu, maimakon su mai da al'amarinsu ga Allah su bauta wa Allah, sai su riƙi wasu waɗanda suke ganin cewa suna da kusanci ga Allah, suna da kusanci da Allah da cewa za su taimake su, za su amfane su a gaban Allah, ko ba su bauta Allah ba, inda sun bauta ma waɗannan to za su yi musu amfani a gurin Allah. Allah ce wannan zaton da suke yi zato ne na banza, zato ne marar tushe, marar makama. Masu bautar mala'iku ko masu bautar annabawa ko masu bautar salihai da waliyan Allah, waɗannan suna yin abin da ba zai amfane su ba, kuma waɗannan da suke bautawa ranar gobe kiyama za su bitilce ko ce za su wato bara'a da su, za su barranta da su. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Za su kafirce wa ibada da suka yi musu, su zama kishiyoyinsu. Kamar yadda a jiya muka yi bayanin yadda annabawan Allah da mala'iku kowa zai wanke kansa a gaban Allah ta'ala cewa ba da izininsa ne aka yi masa bauta ba. To Allah ta'ala ya ce inna a'tadna jahannama lil kafirin nuzula. Hakika mun tanadi jahannama dan ta zama sauƙi ga kafirai. Ubangiji ta'ala ya ce ya tanadi jahannama lil kafirin nuzula. An-nuzul, a wasu malamai sun fassara shi da manzilan, wato masauki. Wasu malamai kuma sun ce an-nuzul shine ma yu'adduhu al-insanu li dhayfihi, abin da mutum yake tanadarwa bakonsa, abin da zai tanadar masa na abinci da abin sha da gurin hutawa. Wannan shine Larabawa suke kira an-nuzul. To a nan za mu ga Allah ta'ala yana cewa ya tanadarwa kafirai nuzul, wato kamar a ce an tanadar musu liyafa, an tanadar musu kayan da ake tanadarwa bako. A cikin wannan akwai shagube da Ubangiji ta'ala yake musu. To kamar abin da suke yi a nan duniya na riƙe wasu ba Allah ba, suna ɗaukan haƙƙin Allah suna ba su, na bautar wani ba Allah ba, na biyayya ta ƙarshe ga wani ko da kuwa za a saba wa Allah. Suna yin haka da zummar cewa a lahira za su samu tagomashin abin da suke yi a gurin waɗannan. Suna yi ne da zummar cewa a lahira za su samu kyakkyawan tarba da karbuwa a gurin Allah ta'ala, za a tanadar musu gurin da za su huta. To shine Allah ta'ala ya ce eh, za a yi musu tanadin gurin hutu, amma menene gurin hutun da za a tanada musu? Shine jahannama. Saboda haka in ana hutawa a jahannama to za su huta, in ana jin daɗi a jahannama to za su ji daɗi, in ana samun liyafa a jahannama to za su samu. Saboda haka kaga akwai shagube a ciki, a kirawo wannan abin, wato a kirawo jahannama da abin da yake cikinta na mummunan sakamako, mummunan abinci da mummunan abin sha, A kirawo shi liyafa, kaga akwai shagube a ciki, akwai kuma tahakkumi a ciki, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa bashirhum ko fa bashirhum bi azabin alim. Abin albishara, ka'idar larabci albishara shine al-ikhbar bima yasur, a baka labarin abin da zai faranta maka rai, shi yake kira albishir. To sai Allah ya ce fa bashirhum, sai ce bi azabin alim, ayi musu albishir amma da azaba mai radadi. Kaga hada kalmar albishir da kuma azaba, to ka san cewa akwai tsokana da kuma ƙara fusata ko wato ɓatawa wanda ake gaya ma wannan rai. Ce abin da ake gaya maka, wato abin da zaka iske na azaba shine bisharar da ake maka. Ko kuma Allah ta'ala ya ce wa ɗan wuta, zuq innaka antal azizul karim, zuq, ka ɗanɗani azabar wuta, lalle kai ne babban mutum kuma mai karamci. Ya za a yi babban mutum mai karamci kuma a ce ya ɗanɗani wuta, ya ɗanɗani azaba? To kaga haɗa waɗannan kalmomi yana nuna cewa Ubangiji ya yi haka ne domin ya ƙara fusata su, ya ƙara sa musu baƙin ciki da damuwa a cikin zuciya. Shine Allah ta'ala a nan ce inna a'tadna lil kafirina, inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Mun tanada wa wato mun tanada wa kafirai wato a gurin liyafa, abin liyafa a cikin jahannama. A wasu malamai suka ce a cikin wato kiran jahannama ko inda za a sa su da farko a kirawo shi nuzul, a ce da shi gurin liyafa, wato shi kansa yana nuna maka akwai wata azabar da tafi wannan. Wato wannan azaba ce ta farko, tunda bako idan ya zo inda za a fara bashi ya zauna ba nan ne zai kwana ba, za a kai shi guri, kai shi a falo, a zaunar da shi, a kawo masa abinci ya ci ya huta ya abin nan, an tashi kuma sai a kai shi gurin da zai samu hutun cikakke, kai shi wani ɗaki wanda yake a haɗe, ya sha shimfiɗa, ga katifa mai laushi, ga fulo, ga bargo, ga AC, ga waye. To kaga a lokacin zai ji daɗin da da bai ji shi ba sanda yana falo. To kamar ana gaya musu cewa wannan a jahannama za a fara kai su inda za su fara ɗanɗanar kuɗarsu, to amma ba nan ne na ƙarshe ba. Yadda ka san bako inda ake fara aje shi ba nan ne zaman sa na ƙarshe ba, su ma a nan ba shine na ƙarshe ba. Saboda ka kiran abin nuzul, wato inda za a aje su, yana nuna cewa akwai wata azabar mafi tsanani da za ta take jiran su. Kuma a ƙarƙashin faɗar Allah ta'ala inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula, mun tanadi jahannama ta zama masauki ga kafirai, wannan yana nuna maka cewa wuta Ubangiji ta'ala ya riga ya halicce ta, tana nan a yanzu ɗin nan da muke wannan karatu, wutar jahannama tana nan, Ubangiji ta'ala ya riga ya gama tanadinta. Lokaci kawai ake jira waɗanda duk suka yi wa Allah ta'ala taurin kai suka kangare je su samu sakamakonsu. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine wuta Ubangiji ta'ala ya halicce ta tana nan, kuma aljanna ma ita ma Allah ta'ala ya halicce ta tana nan. Kowanne akwai mazauninsa a gidan aljanna, akwai mazauninsa a gidan wuta. Kowa da Allah ta'ala ya halitta ya yi masa guri guri guda biyu, akwai gidansa na aljanna, akwai gidansa na wuta. Kowa nan a cikinmu yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. Sai dai kawai in aka je lahira bayan an yi hisabi, idan mutum ya cancanci tafiya aljanna sai ya tafi aljanna, wanda ya cancanci tafiya wuta ya tafi wuta, Allah ka kiyashe mu. To daga baya kuma 'yan aljanna sai su haɗe gidajen 'yan wuta da suka tafi wanda ba dawowa, sai su haɗe gidajensu. Su kuma can 'yan wuta wanda da kai kana da gida a can, to yanzu tun da ka tafi aljanna shikenan gidanka sai a haɗe a bama wani, ce to an ƙara maka. To shine yawmat tagabun, shine abin da Allah ta'ala yake cewa ya kira ranar zalika abin da yawmut tagabun, ranar kamunga da kowa zai maye gurbin kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin a hadisin sa cewa yayin da bawa ya mutu an kai shi kabari, za a nuna masa masaukansa guda biyu, za a nuna masa na wuta, za a nuna masa na aljanna. Ce to ga gidanka na wuta, da a ce ka aikin wuta nan zaka zo, gidanka na aljanna tunda yanzu ka aiki aljanna ga gidanka, in mutum mumini ne. In kafiri ne kuma a gaya masa a ce to kaga gidan da aka tanada maka aljanna, da a ce kayi abin da ake so to da nan za a kawo ka, ga gidanka can kuma na wuta can, saboda haka can za a tafi. Allah ta'ala ya tsare mu. To haka wannan a'tadna, kalmar a'tadna tana nuna an riga an tanadi, Abinda aka riga aka tanade shi ake faɗa, ake cewa a'tadna. Abinda yake nan shi ake cewa mun tanade shi. Ce ka zo na maka tanadin kaza kaza kaza, to ya nuna akwai abin an riga an gama shirya shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Bambanci da aljanna da wuta inda suke da bambanci, ita wuta an gama tanadinta, komai da komai an gama tanadin shi. Ita aljanna mutum na ƙara ginawa, na ƙara haɓaka gidansa na aljanna da ayyukansa. Saboda haka in ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, wani da shi kake a gidanka na aljanna. Saboda haka akwai gidan an riga an tanada maka, bayan da kasancewa akan iya a baka gida gamsashe isasshe, bayan kuma ka je ka ƙara masa wani kyale-kyale, ƙara gyara shi, ya ƙara fitowa da wasu abubuwan da da can babu a ciki. To haka gidan mumini yake. Shi a aljanna mutum a nan ya ghrisu bi a'malihi gharsan fil janna, abin da yake aikatawa a nan na ayyukan ƙwarai to ƙara da shi yake yi, yana ƙara haɓaka gidansa a aljanna. Shi yasa zaka ji an ce wanda ya kaza za a gina masa gida aljanna, wanda ya kaza za a gina masa gida aljanna. Ba yana nufin cewa ba ya da shi ba yanzu a gina masa, a'a, za a ƙara masa akan wanda yake da shi ne na farko da Ubangiji ta'ala ya tanada masa. Wannan shine bambancin wuta da aljanna, amma dukkaninsu suna nan. A sabanin aqidar Mu'tazila da waɗanda suke tafiya akan aqidar su, su a gurin su da wuta da aljanna babu su, sai wai sai dai an ji ranar alkiyama sannan Allah zai halicci wuta, sannan zai halicci aljanna. Amma yanzu maganar nan da ake babu wuta babu aljanna. Suka ce saboda a ce Allah ya halicci wuta ya halicci aljanna babu kowa a ciki, kawai ai ta an halicce su shi tun kafuwar duniya har alkiyama ta tashi ba kowa a ciki, to akwai wasa a ciki. Ya ce Allah kuma ba a jingina masa wasa, saboda haka cikin al'amarinsa ba wasa, saboda haka ba zai yi abin da babu hikima a cikinsa ba. Don haka sai suka kore yiwuwar a ce aljanna tana nan wuta tana nan a yanzu. Sun yarda amma daga baya ne za a halicce ta, ba yanzu ba. To waɗannan ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna musu raddi, suna mayar da wannan magana, suna wato rushe ta. Magana ce da ba ta da ta rushe. Alqur'ani cike yake da bayanin cewa Allah ta'ala ya tanadi aljanna, ya tanadi wuta. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Allah ce ku ji wuta, ku ji tsoron wuta wacce aka tanadar wa kafirai. Cikin wannan sura a baya can mun karanta inna atanna lil zalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Kaga Allah ta'ala ce lalle mu mun tanada wa azzalimai, inna atanna lil zalimina nara, mun tanadar wa azzalimai wata wuta, ahata bihim suradiquha, wanda ganuwarta katangarta take kewaye da su, in yastaghisu kuma sanda za su nemi a taimaka musu, yughathu bima'in kalmuhl, za a taimaka musu da wani ruwa ne kamar narkakken mai, yashwi wujuh, da yake toye fuskoki, bisa sharabu wa sa'at murtafaqa, tir da wannan abin sha kuma makoma ta yi muni. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yawa sun tabbatar da haka. Daga cikin hadisan da suke tabbatar da cewa da wuta da aljanna duk suna nan, akwai hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ittala'tu ala aljanna fara'aytu akthara ahliha al-fuqara wattala'tu ala an-nar fara'aytu akthara ahliha an-nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na leka aljanna, na ga yawan mutanen da suke cikin ta talakawa ne, na kuma leka wuta sai na ga yawan mutanen da suke cikin ta mata ne. To inda babu su me ya leka kenan? Ya leka babu. Saboda kaga cewa ya leka ya ga wuta ya ga kuma aljanna, wannan alama ce da take nuna dama akwai su. Sannan ga hadisin Abu Dharr wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa abridu bis salah fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Ku sanyaya sallar ku, wato ku yi sallah lokacin da ake garjin rana, lokacin da ake tsananin rana, ku bari ta ɗan yi sanyi kaɗan, ɗan rage zafi kaɗan, saboda tsananin zafin rana yana daga cikin hucin jahannama. Ko in babu ita menene ya hucin kenan? Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma Bukhari da Muslim Suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ishtakatin naru ila rabbiha faqalat rabbi akala ba'dhi ba'dan fa'adhina laha binafasayn nafasin fi ash-shita'i wa nafasin fi as-sayf fa ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ta koka wajen ubangijinta, take cewa sashi na fa yana cinye sashi, sashi na yana cin sashi. Sai Allah ta'ala ya yi mata izini da ta lumfasa sau biyu a shekara. Ce lumfasawa ɗaya a lokacin sanyi da lumfasawa ɗaya a lokacin zafi. Ce to fa ashaddu ma tajiduna min al-har, wannan shine mafi tsananin abin da kuke ji a lokacin zafi, tsananin zafi, to hucin jahannama ne. Hakanan abin da kuke ji na tsananin sanyi shi ma hucin jahannama ne. To kaga inda babu ita menene ya hucin? Wannan yana nuna maka cewa akwai ta. Hakanan Abu Huraira ya ruwaito hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza dakhala Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin. Idza dakhala Ramadan, idan watan Ramadan ya shigo, futihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, wa ghulqat abwabul jahannam, za a kuma rufe, za a rarrabe kofofin jahannama, wa sulsilati shayatin, za a kuma daddaure shaydanu. To kaga idan babu wutar, babu aljannar yanzu, babu jahannamar yanzu, to me aka rufe, me aka buɗe? Za ka ce an buɗe an rufe, kaga akwai kenan. Kuma an ce duk Ramadan in ya zo Ubangiji yana yin wannan, kaga da babu su to babu maganar kuma an buɗe an rufe. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mun kasance muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, id sami'a wajbatan, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ji ƙara, ko id sumi'a wajbatan, sai aka ji wani ƙara, ƙara da ba a saba jin sa ba, wato ƙara ne mai ƙarfi kamar an fasa wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye sahabban da suke kewaye da shi, shi atadruna ma hada, kun san ƙaran menene wanda kuka ji? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne mafiya sani. Qala hadha hajarun rubiya bihi fi an-nari 70 kharifan. Nabi ya ce wannan wani dutse ne wanda shekara 70 an jefa shi cikin jahannama. Fa huwa yahwi fi an-nari ila al-an hatta intaha ila qariha. Yana ta gangarawa ne tun daga wancan lokacin sai yanzu ya kai ƙarshen ta. Shine faduwarsa ne kuka ji ƙaran gaba ɗaya kuka ji. To kaga da babu ita, me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce musu dutse ne aka jefa, yanzu ne ya kai ƙarshen inda zai kai a cikin wutar jahannama. To ruwan yana tabbatar maka da bacin maganar Mu'tazila masu ganin cewa wuta da wutar abin nan aljanna da wuta ba a halicce su ba, sai dai nan gaba alkiyama za a halicce su. Wannan magana tasu ba daidai bace. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin in ba ku labarin waɗanda suka fi asarar ayyuka, allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune wanda aikin su a nan duniya ya bace musu bat, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna zaton cewa suna kyautata aiki. Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan sune waɗanda suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da saduwa da shi, fa habitat a'maluhum, ayyukansu suka rushe, fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da mizani ranar gobe kiyama. Zalika jazaohum jahannamu bima kafaru, waɗannan sakamakon su jahannama saboda kafircin da suka yi, wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, kuma suka riki ayoyina da manzannina a matsayin wato ababen izgili. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka ce wa waɗannan waɗanda suke neman su ƙure ka, suke jayayya da kai da ƙarya, suke kawo wasu maganganu daga cikin Ahlul kitabi da Yahudu da Nasara, ka faɗa musu, hal nunabbi'ukum, shin mu ba ku labarin bil akhsarina a'mala, waɗanda suke asarar ayyukansu, mafiya asarar ayyuka, waɗanda suke wahalar da kansu a nan duniya suna Ƙoƙarin neman lada da neman riba, amma kuma ba za su samu ladan ba, ba za su samu ribar ba, duk a banza suke yi. Kamar mutumin da zai sayi wata haja, wani kaya da zumar zai sayar ya ci riba, alhalin abin da ya saya ɗin nan ba shi da kima ko kaɗan, ba ma wanda zai taya, ba wanda zai tallata masa ma ya saya. Saboda haka shi nan yayi gaho yana jiran ya samu lada, alhalin abin da yake yi kare ba zai ci ba. Allah ta'ala ya fassara ko su wane ne, yace allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda aikin su ya bace ko ya ɓaci, ko kace ya bace ko ya ɓaci a nan rayuwar duniya. Ya zamana aiki ne da suke yi shi ba bisa shari'a ba, ba su yi shi bisa hanyar da Allah ta'ala ya yarda da ita ba. As-sa'yu, abinda ake kira as-sa'yu shine mutum yayi aiki da himma da nishadi da karsashi da ƙoƙari da kazar-kazar, wannan shine sa'yu. Da aka ce abin nan, aka ce as-sa'yu, ana nufin irin wannan aiki, wato aiki ne babu san jiki, aiki ne da ƙarfin jiki da himma da nishadi mutum ya yi shi. To Allah ta'ala yake cewa aikin da suka yi, suka wahala, suka ba da lokacinsu, suka kashe kuɗinsu, suka ɓata tunaninsu, suna tsammanin akwai wani lada da zai biyo baya a kansa. To wannan aikin nasu sun yi shi na banza, su a nan duniya ya ɓaci. Allah ce allazina dhalla sa'yuhum. Ad-dalal alqur'ani yana zuwa da ma'anoni kamar guda uku, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan yake gaya mana cewa ad-dalal yana zuwa da ma'ana guda uku a alqur'ani, ko ya zo da ma'ana guda uku a alqur'ani. Daga cikin ma'anoninsa yana zuwa da ma'anar wato barin hanyar gaskiya a kama hanyar bata, barin hanyar shari'a a kama hanyar bata, a bar musulunci a kama kafirci, ko a bar sunna a kama bid'a, ko a bar ikhlasi a kama riya da munafici. To duk wanda ana kiran shi ad-dalal, ana kiran shi bata. Shine wanda Allah ta'ala ya amfani da shi a fadarsa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda aka yi wa hushi, ba waɗanda aka yi hushi da su ba, ba kuma batattu ba, batattu waɗanda suka saki hanyar gaskiya suka kama hanyar bata. Allah ta'ala yana cewa qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Allah ce ya ku ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku riƙa shishigi kuna wuce iyaka cikin lamarin addininku, ghayra al-haqqi, abinda ba gaskiya ba, ku riƙa zakewa kan abinda ba gaskiya ba, wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi soye-soyen zukatan wasu mutane da tintini sun bace, wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun bace daga kan tafarki madaidaici. Kaga anan abinda ake nufi da bata shine karkacewa hanyar gaskiya da kama hanyar ƙarya, karkacewa hanyar musulunci da kama hanyar kafirci. Sannan ma'ana ta biyu ad-dalal, wato kalmar dalal tana zuwa da ma'anar wato bacewa, bat, a nemi abu a rasa, abinda ake zaton akwai shi a duba nan a duba can a gaba a gan shi ba. Laraba suna cewa dalla, ce dallal ba'iru, ce raƙuminsa ya ɓace, alba'iru dal. Akwai wani malamin hadisi ana kiran shi Mu'awiyatu dallu. To kaka ɗauka ɓatacce ne ya ɓace hanya, wato ya ɓace daga kan hanyar gaskiya ko ta musulunci. Babban malamin hadisi ne, amma ana masa laƙabi da addallu saboda da aka tafi da shi hajji ya ɓace, a da kar aka gano shi, to shi kenan sai ake masa laƙabi da cewa Mu'awiya ɓatacce. Ba ana nufin ɓatacce daga shari'a ba, ana nufin ya ɓace. Kamar ka ce ka zuba wa dambu a dambunka mai, amma ya ɓace ɓat a ciki, kaga kamar baka zuba komai ba. To shine kamar inda Allah ta'ala yake cewa unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Unzur, duba kaga kaifa kadhabu ala anfusihim, lokacin da suka ce tallahi ma kunna mushrikin, ce mun rantse da Allah ba mu taba kasancewa mushrikai ba. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Duba kaga yaya suka yi wa kansu ƙarya, abinda suke kirkirawa suna ganin za su samu sakamakon shi, yau sun neme shi sun rasa, sun ga babu abinda duk suke zato, sun riƙe wasu abubuwa suna zaton alƙiyama ta tashi wannan abin zai taimake su.
Yanzu sun nemi abin sun rasa, ba abin da zai gaban su sai azabar Allah. Kaga sai aka yi amfani da kalmar dalal, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda suke kirkira na ƙarya na bid'a yau sun neme sun rasa. Kaga ad-dalal a nan ya nuna, ya zo da ma'anar bacewa. Haka ne yana zuwa da ma'anar ka kasa gane hakikanin al'amari, wato ka kasa gane yadda abin al'amarin yake, shi ma ana kiran shi dalal a harshen Larabci. Kamar lokacin da Annabi Yaqub yake gaya wa ‘ya'yansa, inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, ni fa ina jiyo kanshin Annabi Yusuf ba dan kafu zarge da rashin hankali ba, ina jin alamarsa. Sai qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Sai suka ce wallahi kana nan cikin batan ka dai, da dan batan nan naka dai kana ciki. Anan dalal suna nufin ka kasa gane al'amarin, wato suna so su gaya masa Yusuf ɗin nan abin nan kirkeci ba ya cinye shi, amma kai har yanzu kana magana sa, ka kasa gane hakikanin abin da muke gaya maka. To ka kalmar ad-dalal a nan ba tana nufin ka san gaskiya ka kauce mata ba, ba tana nufin ka je kana zaton zaka samu abu ka neme shi ka rasa, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin ka kasa gane hakikanin al'amari yadda yake, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajadaka dallan fahada. Anan ana nufin abin da Allah ta'ala ya baka yanzu na ilimin muka da ka sani na shari'a da wahayi da yake ta maka ya sanar da kai abubuwa a da can baka san su ba, baka san hakikanin su ba. Wannan shine abin da ake nufi da dallan fahada. To a nan Ubangiji ta'ala yake cewa allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, aikin su ya baci a nan duniya, a lahira sai ya bace. A nan duniya ya ɓaci, sun yi kamar ba su yi ba, a lahira kuma da aka je sai sai ɓace. Saboda me? Saboda sun neme shi su ga sakamakon shi, su ga ribar da za su girba, sai kuma suka ga babu. Shi ne Allah ta'ala sai ya kirawo wanda ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin cewa abin da suke yi daidai suke yi, suna tsammanin cewa aikin da suke yi sun zama karɓaɓɓu a gurin Allah, sun zama waɗanda Allah ta'ala yake so. Saboda haka yanzu an zo a lahira sun nemi alamar wannan aikin ba su gan shi ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun. Aka je lahira Ubangiji ta'ala ya jefa wasu wuta, ya jefa wasu aljanna. Ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Wasu ɓangare Ubangiji ta'ala ya shiryar da su, ya nuna musu gaskiya sun bi, wasu kuma bata ta ya cancanta a kansu. Me suka yi? Innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah, sun riki wasu shaydanu suka mai da su su ne majibintan al'amarin su ba Allah ba. Wa yahsabuna annahum muhtadun, amma suna tsammanin cewa akan daidai suke, suna tsammanin cewa abin da suke yi shiriya ne. Saboda haka sai da suka zo lahira suka ga cewa haqqa alaihim dalala, ashe abin da suke duk bata ne ba gaskiya ba. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin, wa huwa lahu qarin. Sai ce wa innahum la yasuddunahum 'an adh-dhikri wa yahsabuna, haka ne, wa innahum la yasuddunahum 'an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Ubangiji ta'ala yake cewa wanda duk ya kaucewa abin da Allah ta'ala ya saukar na wa'azi na ayoyinsa, to za mu haɗa shi da shaidanu su zama tare da shi. Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Tunda ya ƙi abin da Allah ta'ala ya ce ya riƙe, to zai riƙe shaidan ne. Sai Allah ta'ala ce wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili, shaidanu su suke kare, suke kakkange su, suke hada su bin tafarki na ƙwarai. Wa yahsabuna annahum muhtadun, amma gani suke kan shari'a suke, an nuna musu abin da suke kai daidai ne, don haka abin da suke gani suna yi, suna ganin shi kyakkyawa. Wanda ya fi komai tashin hankali tun yana kan bata, amma yana ganin cewa abin da yake kai mai kyau ne. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa amma sai ya riƙa ganin sa mai kyau ne. Saboda yana ganin abu ne mai kyau, zai iya kashe kuɗinsa akai, kai zai iya ba da rayuwarsa ma akan.
Batattu nawa ne suke ta kan akan hanyar bata su kashe kansu, a kashe su akan abin da yake bata ne zallansa. Wannan babu shakka bala'i ne da muke fatan Allah ta'ala kai ya jarrabe mu da shi. Amma wanda Allah ta'ala ya jarraba da wannan, to ƙarshen jarraba kenan. Mutanabbi yana cewa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan. Wato idan mutum ya shiga cikin jarraba, shikenan sai ga an kai shi zuwa ga wani mataki da zai riƙa ganin abu mara kyau ya riƙa ganin shi mai kyau, abu ne mummuna sai riƙa ganin shi mara kyau. Da shine abin da muke gani a rayuwarmu ta yau, ga cewa matashi yayi wata shiga burin gitsatsa ba kyan gani, wai saboda kawai wani ɗan sinima yana yin ta ko wani ɗan bol yana yin ta. Ka gan shi da rabin kansa a aski, rabin kuma da suma, ko yayi wani aski haka kamar ran about haka, tsakiya da gashi, gefe duk gaba ɗaya ba gashi. Ya ka gan shi wata sura sura haka, ya fita daga hayyacinsa, ga ya sako wani kaya abin a dakwa-dakwa haka, wai haka ake so, wai shine wayewa, shine gayu. Ko ya sako wani ɓangaren wandan an yanke shi, an yage shi, ta wai yana kwambo, ko ya sako wani kwamcecen takalmi da kere ki daga shi da tawo, kuma yana muku kallon duk wasu gidadawa. Shi waye ya zo kawai ganin ku yake ku kauyawa ne. Shi yanzu shi ya waye, tafiyar sama ya canza da irin yadda ake yana tafiya haka a dingishe, sama da can gefe ɗaya yayi sama, ɗaya yayi ƙasa, kuma gani yake shi shine yanzu ya cinye kai kidahumi ne, baka gane ba, baka jin daɗin rayuwa. To wannan shine afa man zuyyina lahu su'u amali fara'u hasana. Gashi abu mara kyau amma shi ganin sa yake kyakkyawa. To wannan shine mihna din, shine jarraba. Yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Malamai sun yi saɓani dangane da al-akhsaruna a'mala. Ce an yi saɓani suwaye al-akhsaruna a'mala, mafiya asarar ayyukansu. Wasu suka ce su ne Yahudu da Nasara, ana nufin Yahudu da Nasara. Akwai hadisi da Imam Bukhari ya fitar daga Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, daga mahaifinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ya tambaye mahaifinsa Mus'ab, ya tambaye mahaifinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas game da wannan aya, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ya ce ahumul haruriyya, su ne khawarijawa waɗanda suke yakar musulmi, su ne al akhsaruna a'mala. Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce la, ba su ba, humul yahudu wan nasara. Anan yahudu da nasara ake nufi. Amma al yahud, ya ce amma Yahudawa, faqad kadzabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma nasara kafaru bil janna, nasara kuma sun kafircewa aljanna. Wa qalu la ta'ama fiha wala sharab, suka ce ba ci ba sha aljanna. Wal haruriyya, ce su al haruriyya, su kuma khawarij, su ne waɗanda za su shiga cikin allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul fasiqun. Yace su ga ayar da za su shiga ciki, waɗanda kake tambaya akan su, su za su shiga cikin waccan ayar, masu warware alkawarin Allah bayan ɗaura shi, sannan kuma suke wato datse ko suke katsa zumuncin da aka yi umarni a sadar da shi, sannan kuma suke barna a doron ƙasa. Don haka Sa'ad ibn Abi Waqqas yana kiran khawarij da alfasiqun, yana kiransu alfasiqun, fasikai ne. Wasu kuma suka ce a'a, al-akhsaruna a'malan su ne khawarij, su ne khawarij. Al-khawarij su ne mutanen da suka fara bayyana, wato bayyanar alamun bayyana su ta kasance tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi raban ganima, yayi raban fai'i ga sahabbansa, sai wani ana ce da shi Zulkhuwaisira, sai tashi ya ce ya Rasulullah, ya ce ya Muhammad, hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah, wannan rabon ba a yi dan Allah ba. Sahabbai suka yi ca akan za su riƙe shi, Annabi ce akan ku taba shi, wannan ta ƙarƙashin sa za a samu wasu mutane za su bayyana, Tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa qira'atakum ma'a qira'atihim yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ta tsatsansa za a wasu za su fita, waɗanda in kuka ga sallar su kure da taku, in kuka ga yadda suke azumi su kure da naku, suna karanta Qur'ani baya wuce makoshinsu, suna fita daga musulunci yadda ka san kibiya ko abin da aka harba ta take fita daga cikin abin da aka harba. To ilai kuwa sai gashi a zamanin Sayyidina Ali, lokacin da aka sami fitina tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraq, wato mutanen da Sayyidina Ali yake shugabanta da kuma mutanen da Sayyidina Muawiya yake shugabanta. Daga ƙarshe aka yi ta kiraye-kirayen a tsaya a yi sulhu, musulmi da musulmi bai kamata a ci gaba da yaƙi ana zubar da jini ba. Aka samu sun shiga cikin maganar akan a tsaya a yi sulhu. To lokacin da aka dakata za a yi sulhu, sai wasu daga cikin jama'ar Sayyidina Ali, waɗanda yawancinsu daga ƙauyuka suka fito, ba sahabbai ba ne, ba malamai ba ne, ba su da ilimi, sun karɓi musulunci amma ba su tsaya sun karance shi ba. Ga su a musulmi musulmi ne amma ba su san musuluncin ba. Saboda haka sai suka dage cewa yaya za a ce za a yi sulhu, ma'ana a yadda da hukuncin wani ba Allah ba kenan, ai kawai a ci gaba da yaƙi, a yi ta kashe-kashe. Sayyidina Ali ya yadda a yi sulhu, Sayyidina Muawiya ya yadda a yi sulhu, a tsagaita wannan fada. To shine sai suka ce to da Sayyidina Ali da Muawiya duk sun zama kafirai, tunda sun yadda a yi hukunci da wani abu ba hukuncin Allah ba. Sun yadda wasu mutane su zauna su tattauna a samu sulhu, an yadda da hukuncin da ba na Allah ba. Saboda haka sai suka kafirta duk wani wanda yake tare da Sayyidina Ali, suka kafirta duk wanda yake tare da Sayyidina Muawiya. To daga lokacin kuma shikenan sai suka koma bayan gari suna kawo hare-hare, suna kashe musulmi, suna kwasar dukiya da sunan ganima. Waɗanda su ne khawarij da sun ci gaba da samuwa a tsawon tarihi, har kowane lokaci akan sami bayyana su nan da can. Za su fito ga su cikin ku suke, amma kuma kowa a gurin suna masa kallon kafiri ne, za su iya kashe kowa, za su iya zubar da jinin kowa, ba sallah ba ko me kake ba, ba la ilaha illa ko ba me zaka faɗa, za su iya kashe ka. Haka khawarij suke yi. Sun kasance ma sukan bar ma wanda ba musulmin ba shi ya tafiyarsa, wanda yake musulmin shi kuma su kashe shi, don za su jarraba shi mai zai faɗa game da Ali da Muawiya da sauran sahabbai da sauran waɗanda suke tare da su. In ya ce musulmi ne ‘yan uwanmu, sai a ce to shi ma irin su ne, nan take sai su yanka shi. Haka suka yanka Khabbab abin nan Abdullahi ibn Khabbab ibn Arat, dan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da kuyangarsa da cikinta, ya zo wucewa suka tare shi, suka nemi suka ce me zaka ce game da abin nan? Sai ya ce ya ji babansa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu fitina, idan ta faru fa kun Abdullahi al-maqtul wa la takun Abdullahi al-qatil, ka zama kai za a kashe ka, ka zama kai za ka yi kisa. Sai suka ce wannan nasu ne. Nan take suka yanka shi, suka kama matar ita ma suka yanka ta, suka fasa cikin, suka ɗauko abin da yake cikin suka kashe shi. Saboda haka Sayyidina Ali da ya ƙyale su, to amma da yaga sun fara kashe-kashen mutane ya ce to ba zai yiwu ba, to shine ya shiga yaki da su. To su ne ake cewa al-haruriya. Al-haruriya ana jingina su zuwa ga gurin da suke zaune, gurin da suka kama suke nan suka yi abin nan, suka yi kamfin, ana kiran shi harura. To duk wanda yake dan wannan gurin shikenan sai a ce masa haruri, ana nufin mabiyan wannan hanyar. To akwai wanda suka fassara wannan ayar da cewa al-aksarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, cewa waɗannan mutanen ake magana. Gashi suna yin abin da suke zaton kamar da suna yin abu ne mai kyau, alhalin abin da suke banda ne, ranar gobe kiyama za su je su ga sabanin abin da suke zato. Insha Allah zuwa gobe za mu ci gaba da wannan bayani. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da kuka yi na kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.